Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani alkali ya tabbatar wa mijin wata mata cewa bikin magaji baya hana na magajiya, bayan da ya irga wa matarsa saki uku tare da hana ta aure nan da shekaru 10 da ke tafi. Amma alkalin fa ya gaya mata cewa ta ɗauki kurkura ta kwaso kayanta a gidansa tun ba a ci Talata da Laraba ba. Sai ku biyo mu cikin shirin Inda Ranka don jin dalilin zuwa ƙwarya ragaya. Ita ma wata kotun majistret a nan Kano ta yanke wani magidanci hukuncin zaman gidan gyaran hali wai saboda ta same shi da yi wa wata ma'aikaciyar jinya dakan sakwaran Legas. Hausawa kan ce da masu zuciya ake biki. Wasu 'yan kishin ƙasar Najeriya sun fara tunanin sanya gidajensu a kasuwa domin biya wa Najeriya kasuwar gumur bashin da ake binta. Wannan shi ake kira da ɗaukar dumar magaji da nishi. Za mu kawo muku labarin wata ƙasa da ke da'awar falalar sauro a ƙasashen duniya. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A yau za mu yaye labulen shirin da muhawara da 'yan ƙasa ke tafkawa tun bayan fitar rahoton ƙididdigar basussukan ta Najeriya kan yawan adadin lodin bashin da ake binta da zunzurutun kuɗi da ya tasamma naira tiriliyan 138. Tun bayan mika buƙatar ƙara ciro bashin kusan naira tiriliyan 2 da shugaban ƙasa ya mika gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Tuni kuma wasu rahotanni suka ce an amince masa bayan fitar rahotonsu, kuma masana suka ce idan rabon gadon bashi za a yi wa al'ummar ƙasa, to ana bin kowane ɗan Najeriya 600,000. Kan wannan ɗin ne kuma ya sa 'yan ƙasa suka hau kujerar naƙi tare da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda gwamnatocinsu ke ciyo bashi tare da gadar musu bashin.
Wallahi ka koma kana sayar da gidanka kana biyan bahin Tinubu. Gidanka za ka fara sayarwa ka fara biyan bahi nan gaba.
Kuma a ce ana bi na bahi, ni ba a bi na. Wayanda suka karɓo su ake bi.
A ni ban san da hiba ma, ban yadda ba. To me ke mun har da ta bi ni wannan bahi? A ni ban gani a karɓa.
Mu da su ci mana bahi bahi da amfani ko guda ɗaya. Rayuwar mu ba ma buƙatar ta ciwo Najeriya bahi.
Kan wannan batu ne muka nemi tafsirin masana tattalin arziki irin su Malam Ado Muhammad, ko menene mahangarsu akan rayuwa ƙarƙashin bashi, tunda an ce duk macijin da kai kuskuren taka jelarsa, to ka kwanda sanin cewa zai juyo ya sare ka.
Bashi ya zama abu ne wanda zai samar da wanzuwar arziki a ƙasa, ba wanda zai tauye tattalin arziki a sami koma baya ba. A tsaya a hango illar da bashin zai wa ƙasa. Ana iya cin bashi a cikin gida. Gwamnati tana iya floating bonds yadda zai sa mata kuɗi ta hanyar capital market dai za a iya samarwa ƙasa kuɗi wanda za ta biya buƙatunta. Ya kamata a nemo wannan kuɗi daga cikin ƙasa. Sai dai idan wannan bashi da za a karɓo in dollar ne zai boosting darajar nairar mu ta inganta, to wannan babu laifi.
Cikin wata sadara ta rahoton ta yi nuni da cewa cikin watanni 19 na wa'adin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kandamo bashin kusan naira tiriliyan 50 kenan. To wannan kenan. Har yanzu dai muna birnin tarayya Abuja, inda bayanai ke nuni da cewa a yau ake sa ran babbar kotun tarayya ƙasar nan za ta sanya rana domin fara sauraron ƙarar da Abba Hikima, lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya shigar gabanta a jiya, inda yake ƙalubalantar matakin kama mabarata a Abuja. A makonnin baya ne ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙaddamar da matakin kama mabarata waɗanda ya ce sun cika titunan Abuja, har ma ya ce sun zama barazana ga harkokin tsaron birnin kuma suna zubar da mutuncin Najeriya idan baƙi da ke zuwa ƙasar. Sai dai barista Abba Hikima wanda ya shigar da ƙarar ya ce matakin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya, inda ya ce yanayin ƙasar ce ta jefa mutane halin da suke ciki. Daga nan filin Inda Ranka mun tuntuɓi Abba Hikima Fage, ya kuma yi mana ƙarin bayanin dalilinsa dalla-dalla.
Duk da sun fito kamar da kama almajirai ne, amma ba almajirai kaɗai suke kamawa ba. In fact, wanda ba almajirai da suke kamawa ba sun fi yawa. An kama jama'a da yawa masu saide-saide, masu da lemo, masu da abinci na gefen hanya, da kuma ma wanda ba a gefen hanya suke ba, wato da suke cikin unguwanni na talakawa. Wannan ya sa kuma muka kula cewa a cikin mutanen da suke kamawa da dama mutane mai na arewa. Saboda haka wannan yasa aka kakkama wannan mutane kuma an ci zarafin su maganar gaskiya. Ana tsare wannan mutane a gurin da in ka duba za ka ga cewa guri ne wato wanda bai dace a ce an ajiye mutane a ciki ba.
Ana saka su gwale-gwale, sannan abincin da ake ba su idan an kai su wannan guri, an tabbatar mana sau ɗaya ake ba su abinci. Wanda wannan ya saka lallai muka ga abin abu ne mai ciwo, kuma bai kamata a ce mun san akwai yadda za mu yi zama ba mu ba.
To masana dai su suka san marabar damfa da faɗa. Bari mu dawo nan Kano kuma mu yada zango a gaban kotun magistrate mai lamba 80 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alhaji Muhammad Isa, da ya yanke wa Isa Abdullahi hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon mako guda babu zaɓin tara. Tun da fari dai an gurfanar da shi bisa ƙunshin tuhumar gwada ƙarfi da hana ma'aikata aiki. Jami'in kotun Nura Kabir ya karanto masa ƙunshin tuhumar, kuma bayan karanto masa nan take ya amsa laifinsa. Sai dai a nasa ɓangaren mai gabatar da ƙara Barista Abdulsalam ɗan mai ɗaki ya roƙi kotu ta yi masa hukunci, nan take kotun kuma ta yi masa hukuncin da kuma biyan naira 53,000 na magunguna da wadda ta yi ƙara ta kashe a asibiti. Asali dai yarinyarsa ce ba ta da lafiya kuma tana kwance a asibiti, sai ake zargin sun samu wata rashin fahimta da ma'aikaciyar jinyar da ke asibitin Zurud, wato Mariya Musa, kuma nan take ya sharara mata mari tare da dukanta a wuya, hakan ya sa ta yi ƙararsa gaban waccan kotun. Bayan kammala hukuncin, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na Kano Ibrahim Mai Ƙarfi ya yi wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Muna farin ciki da wannan hukunci da aka yi, kuma Allah ya sa ya zama kamar gargaɗi ga sauran al'umma a bisa irin tafka irin wannan katobarar da mutum zai yi. Kotu ta duba ta ga cewar bai kamata ya zama to ya shiga wannan zafin har da zai rasa hankalinsa kuma ya wannan abin ba. Duk irin yanayi da ka shiga ya kamata ka zama cikin hankalinka da nutsuwarka. Ita ma'aikaciyar ba zaman kanta take ba, cikin asibiti yake, sai ya nemi shugabannin asibitin nan da suka ajiye ta, ko kuma ya nemi shugabannin kungiyoyi irin namu ya zo da korafinsa ya gani ba za a ɗau mataki.
Ita ma matar da aka daka ta bayyana mana yadda lamarin ya faru.
Na karɓi aiki na daga hannun 'yar uwata da ta tashi aiki, sai take gaya min akwai yaro da yana kan NG2, amma an bashi abincin ta toshe, abincin baya shiga. Da Allah in sun kawo zan saka. Tafiyar ta kaɗan ta kawo min roba hanci, ta ce gashi. Ta kawo muka sa roba hanci, sai yaron yana ɗan tari na sa. Ina zuwa na tarar da ita da baban a bakin ƙofar ɗakin. Me yake? Sai ta ce a tun da ake sa masa roba hanci bai taɓa yin wannan abun ba. Ina ƙoƙarin in kalli yaron ma in duba in ga me ya dace in masa. Sai ta sa hannu ta cizge wa yaron roban hancin da hannunta, ita uwar yaron. Kawai sai na ji saukar wannan marin.
To Allah ya kawo daidaito. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kotun, sai dai a wannan jiko kuma wata kotun musulunci ce a nan Kano ta baiwa wata mata damar ɗibar kayan aurenta da ke gidan tsohon mijinta, yayin da wata kotu ta raba aurenta da shi, inda ake zargin yayi barazanar hana ta ɗibar kayan ɗakinta da kuma barazanar hana ta aure na tsawon shekaru 10. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Tun asali dai matar mai suna Aisha Muhammad ta yi ƙarar mijinta na neman taimakon shari'a da ya sauke mata ta hanyar kulki. Kotu kuma da ke garin Daura ta yanke hukuncin tare da umartarta ta biya shi zakinsa na naira 50,000. Amma shi mijin nata wato Mustapha Musa bai gamsu da hukuncin kotun ba, sai garzaya kotun ɗaukar ƙara da ke cikin garin Katsina. Kotun kuma ta duba hukuncin kotun ƙasa ta ƙara tabbatar da wancan hukunci na kotun ƙasan. Da yake mijin da matar mazaunan unguwar Kurna ne da ke nan Kano, shi ne sanya babbar kotun shari'a musulunci da ke Daura ta aiko da kotun shari'a musulunci ta Kurna takardar neman ta amince ta bai matar damar kwashe kayan ɗakinta saboda ana zargin mijin ya hana ta ɗiba. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi ta karɓi takardar ta kuma misalewar babbar kotun ɗaukar ƙara ta addinin musulunci da ke nan Kano. Kotun kuma ta amince. Amma ran da aka fara shari'a mijin ya zo kotu kuma sai ake zargin ya yi tafiyarsa, hakan yasa aka umarci a kamo shi. Bayan dawowarsa sai bayyana kotu cewar sun yi da lauyansa zai zo gaban kotun. Haka kuma bayyana kotu cewar ya ƙara ɗaukar ƙara zuwa kotun Kaduna. Kuma ya ce da kotu yana da hujjar hana ta ɗiba kayan nata. Kuma ya ce ya hana ta yin aure saboda har yanzu matarsa ce. Amma kotu ta tambaye shi ya kuma kasa gamsar da kotu da takardar ɗaukar ƙara. Kotun da ta tura ɗebi kayan nan take ya hana, har ma ake zargin ya yi maganganu masu kaushi akan alƙali. Amma duk da haka ma'aikatan kotu sun yi nasara inda mai ƙara ta kwashe kayan nata daga gidan.
To ai daman gaban gabas ma akwai wata gabas ɗin gabanta, in ji Hausawa. Nan kuma guda daga cikin dattijai a kasuwar Kantin Kwari mai suna Sharhabila Ɗanlami Musa ne Ya bayyana cewa dole sai gwamnatin Kano ta bibi yadda ake gudanar da shugabanci a cikinta. Sharhabili ya bayyana hakan ne ta cikin wani saƙon murya da ya aiko ma filin Inda Ranka. Abubakar Tijjani Rabi'u na ɗauke da ci gaban labarin.
Sharabila Ɗanlami Musa ya kuma ce a yanzu haka kasuwar na fama da matsalolin motocin kashe gobara, duk kuwa da ɗimbin dukiyar da ke cikinta. Ya kuma ce kasuwa kamar ta Kantin Kwari bai kamata a riƙa barin mutane suna kasa kaya a kan titi ba, da kuma barin 'yan kasuwa na zubar da shara a ko'ina.
An yi wuta bai fi wata ɗaya da suka wuce ba, yanzu kuma gashi an sake yin wata wutas. To idan matsala ta faru, ƙoƙari ake me ya janyo ta a kiyaye kuma kada wannan matsalar ta sake faruwa. Wanne irin mataki ita hukumar gudanarwa ta kasuwar nan ta ɗauka ga barin dukiyoyin mutane kada wannan abu ya fara faruwa tun daga wannan lokacin zuwa yanzu? Ba na zaton wannan hukuma ta ɗauki wani mataki precaution. Kai ka ce ka annahu a cikin kasuwar Kantin Kwari ba wata hukuma. An bar mutane suna yin yadda suka so a cikin kasuwa, mutum ya kasa kayansa a kan titi, ya kasa kayansa inda ba su dace a yi kasuwanci ba.
Dattijan ɗan kasuwar ya kuma ce a ɓangaren tsaro har yanzu kasuwar na fama da matsalolin tsaro, musamman na yin watsi da ayyukan bayar da tsaro da shugabancin kasuwar ya yi.
Yaya tsaro yake gudana a cikin kasuwar nan? Shin mutanen kasuwa suna jin daɗin yadda ake gudanar da tsaro a cikin kasuwa ko ba sa ji?
Sharabila Musa ya kuma buƙaci gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kafa kwamiti na musamman da zai duba yadda ake gudanar da shugabanci a kasuwar.
To an gaida Abubakar. Can daga ƙasar Djibouti kuwa, hukumomi ne a ƙasar suka samar da wani sabon nau'in sauro da baya ɗauke da ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro. Sai dai ba sun bayyana falalarsa, inda suka ce baya ɗauke da nau'in cutar zazzaɓin cizon sauron ne, shi yasa har suka ƙirƙiro sa kuma suka yaɗa shi saboda wai ya magance wancan namu na gargajiyan da muka saba da shi. Domin dai ƙara jin wasu daga cikin falalolin wannan sauro, ga rahoton Azima Sani Haruna.
Ƙasashen gabashin Afirka na ganin ƙaruwar cutar zazzaɓin cizon sauro a baya-bayan nan. Sai dai duk da haka, Djibouti na cikin ƙasashen da matsalar zazzaɓin cizon sauro ke da sauƙi, inda a bana mutum 27 ne kaɗai suka kamu da cutar. Bayanai sun nuna cewa daga shekarar 2012 zuwa yanzu ƙasashen gabashin Afirka sun ga yanayi mai muni a fannin cutar zazzaɓin cizon sauro, lamarin da ya sa ƙasar ta ɗauki wannan mataki. Masana kiwon lafiya sun ce wannan sabon nau'in sauron na da damar cizon ɗan adam kafin yamma liƙis, lokacin da irin namu sauron na gargajiya ya saba fitowa. Hakan zai kashe kaifin cutar da ka iya yaɗuwa a jikin ɗan adam. Bayanai sun ce ƙasar Brazil ce ta fara samar da makamancin wannan sauro, kuma an gano cewa matakin ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Kawo yanzu ƙasar ta saki sauro guda 40,000 tun daga watan Mayu zuwa yanzu, kuma ta ƙudiri sakin adadi mai yawa daga yanzu zuwa watan Afrilun baɗi.
To da masu iya magana sun ce da karan bana ake maganin zoman bana. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ke fama da lalura, za a yi mata gwaje-gwaje a asibitin Murtala, tana neman kuɗi naira 35,000, sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma mai suna Abdulmumin Mahmud da yake neman kuɗi naira 2,800,000, za a yi masa aikin ƙashi a Dala Orthopedic, sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin makaranta, ta ce ta riga ta fara tana karantan aikin jinya, ba ta da kuɗin da za ta ci gaba da registration, tana neman naira 370,000, da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Amina Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah, sai kuma Basiru Kudai, ƙarƙashin jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.